Sannan ikhlasu bin niyya, duk abin da za ka yi, ka yi shi dan Allah. Al-yasiru minar riya'i shirkun. Abin da za ka yi shi ƙanƙani dan a ga ka iya, to shirki yana iya zuwa cikinsa. Babu makawa, duk abin da za ka yi, to ka yi shi dan Allah. Ai ikhlasu bin niyya an yadlibul abdu ridallahi bi sukhudin nas. Za ka dinga yin abinka don neman yarda Allah, sai ka ga mutane suna jin haushinka, sun tsare ka, a ce wane ɗan na iya ne, wane kaza, wane kaza, wane kaza. Babu ruwanka, kai dan wa kake? Dan Allah kake. To wajibi ne ka tsaya ka dinga yin wannan abun dan Allah, koda mutane za su dinga ganin ka wato ainihin wato wani mutum wanda ya bambanta a cikinsu. Dama mumini ina bambanta a cikin mutane, shine da an yi ƙarya ice bai yadda ba, ƙarya ce. In an zo da zancen banza ice bai yadda ba. In an zo da zancen batsa ya tashi ma ya bar gurin. Da an tada kiran sallah, in ana wasa a ga ya tashi ya tafi wajen sallah. Da ya tuna lokacin makaranta, ya tashi ya tafi makaranta. Ko da yaushe i zama ina ambatan Allah. To daga nan mutane za su tsane shi. To yayin da mutane za su suka tsane ka, to kuma sai Ubangiji ya ce na kafirce ka, na zama wakilinka. Sai Allah ya zama kawai ina jibantar lamarinka. A jikinka kaga kana haske, a fuskarka kaga kana haske, sannan zuciyarka ta dinga haske. Ga mutanen sun tsane ka saboda ai ka zo da wani abun ne da su ba sa yi. Da an zo an zauna ana hira, sai lokacin sallah a tashi aje a yi sallah, lokacin sallah ya taho a tashi aje a yi sallah, makaranta, lokacin makaranta a tashi a tafi makaranta. Sai ga mutane suna jin haushin ka, ka takura musu. To a wannan lokacin kai kuma Allah ya yarda da kai.